واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa fiskokinmu a wannan majalisi namu mai albarka. Waɗansu fiskokin duk lokacin da aka ce ba karatu kuma ba za a gani, amma duk lokacin da aka ce akwai karatu to kuma sai a haɗa fiska da su. Wannan shine mafi alkhairin haɗuwa a wajen Allah. Sai a ce gamayyar alaƙar haɗuwanku kuna haɗuwa ne akan wani abu da ya shafi addinin Allah. Babu haɗuwa mafi alkhairi kamar irin wannan haɗuwa da muke a wajen karatuttukan addini. Allah ya tabbatar da digadiganmu. Allah ya tabbatar da digadiganmu. Sai a cikin Alƙur'ani Allah ya ce la khaira fi kathirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. Allah ya ce babu alkhairi a mafi yawa yawan tarurruka da mutane suke. Allah to wanne ne yake ɗauke da alkhairi? Allah ya ce illa man amara bi sadaqati, sai dai taron da aka taru, a taron za a yi umarni ne da wata sadaka cewa al'umma sun shiga cikin halin kakani kai, ya kamata a taimaka musu. Aw ma'ruf, ko za a yi umarni ne da wani aikin alkhairi, a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aw islahin bainan nas, ko kuma za a yi sulhu ne tsakanin mutane. Allah ya ce wannan taro shine taro mafi alkhairi a wajen Allah.
Allah ya ga kun taru za ku yi umarni da taimakekeniya a tsakaninku. Allah ya ga kun taru za ku yi umarni da alkhairi a tsakaninku. Abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kun taru za ku yi sulhu tsakanin ku da ƴan uwa. Wa man yaf'al dhalika ibtiga'a mardatillah, Allah yake duk wanda ya aikata irin wannan taro, ya halarci irin wannan taro, ko ya tara irin wannan taro, kuma ibtiga'a mardatillah, yayi ne don neman yardan Allah. Amin. Yayi ne don neman yardan Allah. Allah ya fa sawfa nutihi ajran azima. Allah ya ba mu sakamako da wani babban sakamako in ji Allah. To Allah ya tabbatar da digadigan mu akan irin wannan taro. Goron sallar mu na farko yau mun ce za mu tattauna ne akan abin da ya shafi rayuwar duniya. Mun yi take wa darasin duniya fure take ba ta ɗaya. Duniya fure take ba ta ɗaya. Babu wanda ya taɓa tsinkan ɗanta ya sa a baki. Idan ka ga mutum yana shinge wa mangoronsa, ‘ya'yan yake. Idan ka ga mutum yana shinge wa gwaibarsa, ‘ya'yan yake so. Idan ka ga mutum yana bayi wa dabinansa, ‘ya'yan yake so, ba itaciyar ko ganyen yake so. To ita duniya ba ta wannan ‘ya'yan. Duk wanda kaga yana bayi ma duniya, yana bayi banza ne. Duk wanda kaga yana shinge ma duniya, yana shingen banza ne. Duk wanda kaga yana ɗawainiya ma duniya, yana ɗawainiyan banza ne. Amma sakamakon da ake samu idan an yi ɗawainiya ma abin da duk aka mishi ɗawainiya, ita duniya ba a samun wannan sakamakon. Allah a cikin Alkur'ani ya tabbatar da duniya fure take ba ta ɗaya. A suratul Hadid Allah madaukakin sarki ya ce ilamu.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ilamu, Allah ya ce ku sani, ku ji, ku fahimta in ji Allah. Annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya. Bayan wannan ba wani abu a rayuwar duniya. Jama'a, wanda yayi duniya shi zai baka labarin duniya. Ilamu, Allah ya ce ku sani, annamal hayatud duniya, annamal hayatud duniya, iyakar rayuwar duniya. Menene a cikin rayuwar duniya? Me ake ribata a rayuwar duniya? Allah ya ce ku saurara ku ji rayuwar duniya. La'ibun wa lahu. Allah ya ce wasa ce, shagala ce insha Allah. Al-la'ibu shine wasa, irin wasan da yara suke. Za ka ga yaro ya ɗauki karansa ya hau yana kukuwa yana cewa doki. Kai da ɗanka ke hawa wannan karan, ai ka san ba doki ba ne ba. Zai ɗauki tayarsa yana garawa yana cewa tayar tana da gudu, amma kai ka san shi yake gudu. Zai yi mota, yana jan motarsa, amma kai ka san ba mota ba ne. Yadda kake kallon abin da yaron nan yake yi ba gaskiya ba ne ba. Allah sai ce kai ma rayuwar da kake ba gaskiya ba ce. Wannan ba wani ne ya yi sharha ma duniya ba, wanda ya halicci duniya shine ya ce ilamu, ku sani, annamal hayatu duniya, iyakar rayuwar duniya, la'ibun, Allah yake wasa ne, Wa lahawun shagala wa zinatun, Allah ya ce ado ne kawai. Wa tafakurun bainakum, Allah ya ce babu wani abu a cikin rayuwar duniya face alfahari a tsakaninku. Wannan ya dinga jin su ɗan ƙasa ne, wannan shi ba ɗan ƙasa ba ne ba. A'a, su ne ƴan gari, su wane ba su ɗan gari ba ne ba. Su ne ƴan gida kaza, su wane ba ƴan gida kaza ba ne ba. Su ne masu kaza, su wane ba su ba ne. Allah yake babu wani abu a cikin rayuwar duniya banda wasa da shagala da ayi ado. Allah yake sai kuma alfahari da za ta haddasa muku a tsakaninku. Wa takasurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa da alfahari na dukiya da 'ya'ya. Wannan na da gida biyu, wannan na da gida uku, wannan na da mota biyu, wannan na da mota uku, wannan na da shago biyu, wannan na da shago uku. Wa takasurun fil amwali wal aulad, da kuma gasa alfahari na dukiya da 'ya'ya. Wannan ɗansa na makarantar 10,000 a kan, wannan sai ya kai ɗansa na 20,000 a kan, wannan sai ya kai ɗansa na 30,000 a kan. Allah ya ce hidimar duniya ce. Allah ya ce idan ba ku gane ba, kamar salil gaisi, Allah ya ce kamar ruwan sama ne. Idan baka gane waɗannan ɗawainiyar hidimar banza kake ba duniya ba, Allah ya ce bari mu maka misalin da zaka gane. Kamar salil gaisi, Allah ya ce kamar ruwan sama ne. A'jaba al-kuffara nabatuhu, al-kuffar bi ma'ana az-zurra. Allah ya ce kamar ruwan sama ne da ya zubo sai ya fidda ciyayi, sai ya fidda gonakin mutane. A'jaba al-kuffara nabatuhu, wannan tsiron sai ya burge manoma, manoma sai suka ji daɗi, manoma sai suka sa tsammanin banakan damina ta yi kyawu. Summa yahiju fatarahu musfarran. Allah ya ce bayan yayi koren, Allah ya ce sai ya bushe, tun ba a girbe shi ba insha Allah, tun bai fidda zangarniya ba, Allah ya ce sai ya zo ya bushe. Jama'a kun gane misalin rayuwa? Kamar zaligaihi, Allah ya ce kamar ruwan sama ne da muka zubar. A ajabar kufara da ba su, da ruwan ya zubo, amfani ya fito, amfanin da ya fito, Allah ya ce sai ya burge manoma, sai ya ba da sha'awa wa manoma, manoma sai suka yi tsammanin banakan za su samu amfani. Summa yahiju, Allah ya ce bayan ya yi kore sai ya zo ya bushe. Fatarahu musfarran, Allah ya ce sai kaga ya dawo fati fati, ya yi ja, ya lalace. Summa yakunu hutaman, Allah ya ce sai ya koma ya zama karmami ya rijiji. Allah ya ce rayuwar duniya ne. Da Allah ya ce ya yi kore, ya ba da sha'awa, ya ce kawai sai aka wayi gari kuma ya bushe. Wanda ya sa mata taki wannan gonan, kaga ya sa takin banza kenan. Wanda ya mata bayi ya yi ban ruwan banza kenan. Domin Allah ya ce lokacin da ta ƙayatar da manoma, Allah ya ce sai kuma ta zo ta bushe. Allah ya ce sai ta yi fati-fati, alamar ta lalace kenan. Allah ya ce sannan sai ta dawo karmami wanda iska yake ɗauka. Allah ya ce bayan an gama wannan rayuwar, wa fil akhirati azabun shadidun, idan an je lahira ma wanda ya biye mata, Allah ya ce akwai azaba mai tsanani, wa magfiratun min Allah wa ridwan, wanda kuma ya bi Allah to akwai gafara daga Allah, akwai yardan Allah. Allah sai ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, babu komai a cikin jin daɗin rayuwar duniya. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya babu komai a cikin ta illa mata'ul ghurur, face jin daɗi na rudi, jin daɗin da in ka ji shi zai ruɗe ka ya kai ka zuwa ga asara, zuwa ga halaka madawwamiya. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wannan shine misalin rayuwar duniya. Kamar saligaitin, kamar ruwan sama ne da ya fito ya tsirar da amfanin mutane. Bayan ruwan sama ya zubo, mutane suka je suka yi ta shuke-shuken su. Bayan irin su ya fito, Allah ya ce a ajabar kufara na ba su abin da ya fito din sai ya burge manoma har suka sa tsammani. Allah ya ce ana cikin wannan halin sun mai hiju sai kawai ya zo ya bushe. Jama'a sun samu sakamako? Ba samu ba. To da Allah ya zo zai ba da wannan misalin sai da yake annama hayatud duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. To kaga ita duniya idan ta ba da sha'awa ta burge lokacin da kake ganin zaka more ta, Allah ya ce a lokacin sai ta bushe. Kwatankwacin wannan aya a cikin surat Yunus, Allah ya ce
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Wallahu yad'u ila daris salam.
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah madaukakin sarki ya ce innama matsalin hayatid duniya. Kun ga a nan ma da innama ya fara, domin jawabin da zai maka babu na biyu banda abin da ya faɗa. Allah ya ce babu komai a rayuwar duniya. Innama matsalin hayatid duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama, Allah ya ce kamar ruwa ne da muke saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya takudu da wannan ruwa da ya zubo daga sama, domin dukkan dangin ciyayi Allah na ajiye irin su ne a cikin ƙasa. Lokacin da ruwa ya zubo ya takudu da irin da ke cikin ƙasan, Allah ya ce kuma sai ya fara tsira, sai kuma ku fara amfani da shi. Allah ya ce innama matsalin hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya kama'in anzalnahu minas sama, Allah ya ce kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa sai ya takudu da wannan ruwan da ya zubo daga sama. Mimma ya akulun nas wal an'am, iri wanda idan ya tsiro dabbobi da mutane sukan ci su yi amfani da shi. Ba ciyayi ba kenan da sauran shuke-shuke. Mimma ya akulun nas, wanda in ya tsiro mutane suna ci, wal an'am dabbobi su ma suna ci. Hatta idza akazat al ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Allah ya ce to har sai wannan iri ya fito, har sai waɗannan ciyayi sun fito daga cikin ƙasa, wa zayyanat ta yi ado ta yi kwalliya, aka zatil ardu zukhrufaha, ƙasa ta ɗauki kwalliya, kwalliyar ƙasa shine ta fitar da koren abu, ya koren ganye ya yi kala ya zama abin sha'awa. Wa zayyanat, Allah yake ta yi ado ƙasa, wa zanna ahaduha annahum qadiruna alaiha, ai kana ahaduha annahum qadiruna alaiha. Allah yake manoma sun sakankance cewa bana kan damina ta yi kyau, kowa yana hasashen abin da zai samu na ribar damina. Da Allah ataha amruna lailan aw naharan. Allah yake suna cikin wannan tsammani, suna cikin wannan sakankancewar, ataha amruna lailan aw naharan. Allah yake al'amarin mu sai ya zo ma wa'annan gonaki a cikin dare ko a cikin ini, faja'alnaha hasidan. Allah yake sai mu ne da gonan girbabbiya, ma'ana lalatacciya, ka Allah ta gana da ƙarfi, kamar jiya ba ita bace koriya shar da take ba ku sha'awar nan. Jama'a mun fahimta? Allah ke iyakar misalin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama inji Allah. Fa ikhtalaqa bihi nabatul ardi, iri da ke cikin ƙasa sai ya takudu da wannan ruwan, mimma ya akulu nas wal an'am, iri wanda in ya tsiro mutane da dabbobi suna ci su amfana. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat, sai da ƙasa ta riƙe adonta ta yi kwalliya, wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu gonaki suka sa tsammani suka tabbatar cewa sun samu iko akan gonakin, damina ta yi kyau, Kowa yana ganin akwai abin da zai samu. Ataha amruna laylan aw naharan. Allah ya ce al'amarin mu sai ya zakke ma waɗannan gonaki a cikin dare ko a cikin yini. Suna cikin sa wannan tsammanin. Faja'alnaha hasidan. Allah ya ce sai muka mai da wannan gonar girbabbiya, lalatacciya, ka allam tajana bil amsi, kamar bata wadatu ba a jiya. Jiya ba ita bace koriya kar. Jama'a, manoma duka sun sake baki da su amfani gonar. Allah ya ce kawai sai al'amarin ne ya zake ma gonar, sai ga gona ta lalace. Ku ji sai Allah ya ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce haka muke tattake ayoyinmu ga mutanen da suke da zurfin tunani, inji Allah. Allah ya ce yadda kaga na ba ku misalin gonar nan, Allah ya ce haka duniya ba ta taɓa nuna wani ya je tsinka ba. Allah ya ce amma sai ta ba da sha'awa, kaga ta ƙosa, ta kai a amfane ta. Allah ya ce to kuma sai ta dawo babu, kuma sai ta dawo lalatacciya, kuma sai ta dawo abin da ba za a amfane ta ba. Gaban sai Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam. Allah ya ce ni fa ina kiran ku ne zuwa ga gidan aminci. To yanzu ita ma gidan aminci ne? Wallahu yad'u ila daris salam. Allah ya ce Allah yana kiran ku ne zuwa ga gidan aminci inda babu matsala, babu takura. Idan ka ga nan inda kuke raye, inda ake kiran ku daris salam, nan ba darus salam ba ne. Yace ina kiran ku ne ku zo zuwa ga darus salam. Ashe inda kuke ba darus salam ba ne. Mai duniyar ne yake maka ba darus salam ba ne. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah na kiran ku, yana gayyatan ku ku zo zuwa ga gidan aminci. Inda kuke ba gida ba ne na aminci. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shi ke shiryar da wanda yake so zuwa ga tafarki na daidai. Jama'a, dukkan waɗannan ayoyi akwai ire-iren su da yawa cikin Alƙur'ani da Allah ya tabbatar da duniya kure take yi, ba ta ƴaƴa. Shi yasa duk wanda yake yana so sai ya tsinci ƴaƴansa, yake karewa a cikin wahala da halaka. A muqaddimar Imam Nawawi wa Riyadus Salihin ya ce inna lillahi ibadan futana. Allah yana da waɗansu bayi masu zurfin tunani. Tallaku duniya wa khaful fitana. Sun rubuta takaddan shika ma duniya domin gudun sharrin duniya. Nazaru fiha, nazari suka yi a duniya, su ba fa'a mata suka yi ba, zama suka yi suka kalle ta. Falamma alimu annaha laysa li hayyin watana, sai suka gano, suka tattake cewa rayayye ba yi da gun hutu a cikin ta. In dai kana numfashi, ba inda za ka je ka tsuguna ka huta. Ja'aluha lujjatan wa takabu salih al-a'mali fiha sukuna. Sai suka mai da duniya tamkar wani rafi ne, sai suka ɗauki kyawawan ayyuka shine kwale-kwalen da za su hau domin su ƙetare, amma duk wanda ya tsaya a cikin ruwa zai ci shi. Suka ce sun gano ba wajen zama ba ne, ƙetarewa ake yi. Wajen zaman yana can gaba kan tudu, amma inda kake nan ba kun zama ba ne, duk wanda ya tsaya ruwa zai ci shi. Duk wanda ya ɗauka jama'a a wannan rayuwa da muke ciki, a wannan rayuwa da muke ciki ita ce amincin ya yau da kansa. Duk wanda ya ɗauka cewa a rayuwar duniya ya aminta da ita ko ya ba ta amana, to ya yaudari kansa, kuma bukatarsa ba za ta biya. Ita wannan rayuwa da muke ciki, ‘yan uwa, jarraba Allah ya ɗora mu a kai. Zuwan mu duniya, me muke yi a rayuwar duniya, kai kawo da muke yi a duniya, waɗannan su mutu, waɗannan su zo, ‘yan uwa, jarraba ne. Allah ya kawo mu duniya ne don ya gwada mu. Ba kasuwa ake zuwa a ci a duniya a watsi ba. Akwai abin da aka kawo ka duniya don shi. Idan ka zo ka ce kasuwar da za ka ci.